Jama'ar wasu ƙauyuka uku na yankin ƙaramar hukumar Oturko a jihar Benue sun watse zuwa wasu wurare inda suke zaman gudun hijira sakamakon hare-haren da ake kai musu tun daga ranar Talatar da ta gabata. Al'amarin da wasu rahotanni ke cewa akalla mutane 10 ne suka rasa rayukansu sanadiyar hare-haren, ciki har da ƙananan yara. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wani mazaunin yankin ƙaramar hukumar ta Turba a jihar Binuwan, wanda ya gwammace a sakaya sunansa, ya ce yanzu haka ƙauyukan da abin ya shafa sun zama tamkar kufai sakamakon tserewar da jama'a suka yi.
Wayansu su sun dawo Oturko, wayansu su sun koma garin Butonko, inda dai 'yan uwa da dangi suke. Mutane duk sun kaura a wannan communities din da aka kai musu farmaki.
An ce kamar ƙauyuka uku ne abin ya shafa suka tsere.
Da yake ka san irin zaman nan na waje da za ka samu wannan community kaza, wannan community kaza, amma suna ƙarƙashin waje ɗaya, to haka su ma suke. Ana ce da wajen Otobi Apa.
To yanzu an ɗauki wasu matakan tsaro a yankin?
A ranar Talata, tuni aka tura su 'yan sanda, sojoji, su community volunteer guard, wannan jami'an tsaro ne na gwamnatin jiha. To duk aka tura su, su civil defense, duk jami'an tsaro yanzu suna nan a wajen.
To me ka wannan tashin tashina?
To dai irin rashin zaman lafiya ne dai na yau. A ranar suna da wani biki haka na aure, duk hankali ya tattara wajen biki na aure ɗin nan. Kawai ina ji bayan la'asar gabanin mangariba kawai aka shigo aka kai musu farmaki kai mai uwa da wabi. Ana kashe-kashe, wanda aka ji musu raunuka, wanda aka kashe su, kone-konen gidaje, abin ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Kamar mutum nawa aka kashe?
Mun samu labari kashi biyu, akwai wanda suka ce mutum 10, akwai kuma da muka samu mutum 15, amma tartibi da muka samu na gidan rediyon mu na nan garin da muke amfani da shi na Oturko, mutum 10 muka ji. Amma akwai wanda suka bata a daji ba a ganin su ba, akwai wanda suka jikkata suna asibiti.
To kuma kamar gidaje nawa aka kokona?
Ka gidajen nan suna da yawa, ina ji gidajen nan ya kai 40 bai fi ba.
Hare-haren da aka kai ƙauyukan uku a yankin na Aturɓo ana zargin na ramuwar gayya ne, a cewar mazaunin yankin.
Suna rikicin dai ina ji bari rasa nasaba da abin da ya faru kwanakin baya ba da aka kashe wani basarake ke a nan Asa. To yara kuma suka tashi su ma suka je suka yi nasu ta'adin. Da suka je suka yi ma Fulani ta'adi, su ma aka ne musu gidaje da wasu ta'adduka haka. To kamar da labari ya zo mana shine ake zargin cewa wai Fulani ne suka kawo farmakin. Zargin da ake yi kenan.
Dangane da wannan zargi dai, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin wasu daga cikin Fulani makiyaya a yankin da al'amarin ya auku, amma duk wanda muka rumbaba da wannan batu sai ya bulƙe saboda tsoron abin da ka iya biyo baya, a cewar wani da ya daure ya ɗan saurare mu. Bayanai dai sun ce jami'an tsaro da aka tura ƙauyukan da aka kai hare-haren sun samu nasarar daƙile balahirar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.